Abuja. An yi ƙarin matsayi ga wasu 'yan agaji a yankin Zaria. Jama'atu Kano tana kai ziyarar aiki a ƙananan hukumomin jihar. Wasu daga cikin kanun labaran da muke ɗauke da su a wannan mako kenan. Jama'a, assalamu alaikum ya ƙaunar na zamul huda, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar mu da shi kuma ya tsare mu saba masa, amin summa amin. Barkanmu da sake haɗuwa da ku ta cikin wannan shiri mai albarka na labaran mako, wanda muke kawo muku labarai har ma da rahotanni waɗanda suka shafi tafiyar Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shirin yana zuwa muku daga Jama'atu Media and Publication Nigeria a ƙarƙashin jagorancin shugabanta Muhammad Sidi. Nazifi na Sidi Ɗan Batta shine ke shiryawa da kuma tsarawa. Abubakar na ɗa Kabo ni ne zan gabatar a wannan rana ta Lahadi 29 ga watan Zulƙida shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan Mayu shekara ta 2026 mai ladiya. Imamul Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo ya kammala gabatar da majalisai guda shida a cikin birnin Abuja da kewaye. Kamar yadda muka sanar, Baba Sidi ya shiga yankin Abuja ranar Asabar 9 ga watan 5 shekarar 2026, inda ya fara gabatar da majalisin farko a Maraba, kuma a ƙarshe an gabatar da majalisin Sabon Wuse wanda aka gabatar ranar Alhamis ɗin da ta gabata. A yanzu haka Baba Sidi ya dawo gida Kano, inda za a ɗora da gabatar da majalisai cikin garin Kano da sauran ƙananan hukumomin jihar Kano insha Allahu. A nan kuma an yi rabon kyaututtuka ga masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ƙara musu ƙaimi da kuma ƙarfafar su cikin lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Abuja. Wannan rabo an yi shi ne ranar Lahadin da ta gabata a ƙofar gidan Sarkin Garki a cikin garin Abuja, inda shugaban Jama'atu North Central wato Alhaji Awwal Khadimu da kuma shugaban Jama'atu na Abuja Sharif Habibu suka jagoranci rabon, inda aka raba kyaututtuka zuwa ɓangaren tawagar Baba Sidi da kuma ɓangaren sha'irai da 'yan agaji har ma da ɓangaren 'yan social media. Muna addu'ar Allah ya saka da alkhairi kuma ya ƙara arziki mai yawa mai albarka wanda za a yi ta yin hidimar Annabi sallallahu alaihi wasallam da su. An yi ƙarin matsayi ga wasu 'yan agaji na Jama'atu a yankin Zaria da ke jihar Kaduna. Mun samu wannan labari daga wakilinmu Hassan Nasiri Zaria, inda ya ƙara da cewa an yi wannan taro bisa jagorancin mataimakin shugaban Jama'atu na ƙasa baki ɗaya wato Dr. Bashir Kakiyayi, kuma an gabatar da taron a garin Kakiyaye, taron majalisin ƙarshe wanda Baba Sidi ya gabatar. Masu sauraro, kada ku sha'afa, shirin labaran mako kuke saurara daga Jama'atu Media and Publication Nigeria. Za ku iya kallon cikakken bidiyon shirin da ma sauran shirye-shiryenmu a YouTube channel ɗinmu mai suna Jama'atu TV and Radio Online. Kafin shirin ya ci gaba, mu saurari wannan tare da sarkin sha'iran Jama'atu.
Malam Jagayya, sai kai mun kasida. Bismillah.
Yan uwa, a zance zan yi akan ziyarar da na yi Madina, inda kowa yake ta fatan zuwa a kullum dare da rana. Can nake so na ɗan yi maganar abin da na ganewa idona, da wanda gabbai na da ruhi sun kaɗa so gaban Rasula. Duk da shauƙin daban-daban ne, kowa da gwargwadon nashi harka. Abinda wannan za ya riska ba lallai ba wancan ya riska. Gwargwadon shauƙin da ke ranka, gwargwadon riskar rabanka. In ka je gun za ka gane me nake nufi wataƙila.
Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Yanzu kuma shirin zai ci gaba. Kwamitin Jama'atu na jihar Kano suna aikin kai ziyarar aiki zuwa ƙananan hukumomin jihar domin tattaunawa akan ci gaban wannan tafiyar. Sakatare na Jama'atu na jihar Kano, Malam Muktar Hotoro, da sauran jagorori su ne suke kai ziyarar bisa umarnin shugaban Jama'atu na jihar Kano wato Malam Murtala Sidi Ahmad, inda a satin da ya gabata suka kai ziyarar ƙaramar hukumar Makoda da ƙaramar hukumar Gari a wani ɓangare na zaburarwa da kuma tattaunawa akan yadda za a ƙara samun ci gaba da kuma magance matsaloli a ɓangaren da suke fuskantar ƙalubale. Muna fatan Allah ya ƙara ɗaukaka lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara kawo ci gaba a cikin sa, amin.
Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi daidai ne, domin shi ba a cin gyaransa. Wannan bayani ya fito daga bakin Shak Sharif Sani Jambulo a Fiza Hulla a yayin da yake gabatar da wani majalisi.
Ko annaba haka ya sa hularsa, to in ka zo ka ce tafi komai kyau, idan ka yadda ka ce ta yi muni, wallahi sai an kashe ka, kuma Allah ba zai ƙara karɓar ibadarka ba. Kar ka yadda ka raina girman annabi ko yaya. Akan raina hular Rasulillahi Allah zai iya ƙone dukkan muna akan mutum ɗaya da ya raina hular Rasulillah. Ko karatu kai ka ja nasi, in karatun bai girma annabi ba, iwayo ka gudu, wallahi ka fassara Allah zai ƙona ka. Allah sa an fahimce ni. Kai sai na maimaita muku, ko karatu ne ya raina girman annabi ba, in ka fassara sai ka ci gidanku.
Gaskiya ne, shi ne kawai. Wallahi gaskiya ne.
Haka to dai me yasa ai Qur'ani ya ce kakka wulaƙanta annabi? Me yasa ka fassara wulakanci? Qur'ani ta yi ka girmama annabi, me yasa baka girmama ba? Ta yi watu waqiruhu, ku girmama Rasulillahi, ba ce maka watu waqiruhu ka wulaƙanta shi ba. Yau in ka ce manzon Allah baki ne, sai an kashe ka. Kun yi shiru.
Gaskiya ne.
Saboda su baki akan fari wulakantuwa ne, na ka wulaƙanta Rasulullah.
Allah ya kara wa Annabi wasila da fadila. Sai kuma ɓangaren mu na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Malam Khamisu Sufikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ɗauko hadisan daga littafin Tufa wanda Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo ya wallafa shi.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تاب قبل أن تطلع الشمس من مغربها تاب الله عليه. An karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama ya ce: man taba qabla an tadlu ash-shamsu min maghribiha, duk wanda ya tuba ya koma ga Allah daga aikin zunubin da yake aikatawa kafin rana ta ɓullo daga mafaɗarta, wato inda take faɗuwa, taba Allahu alaihi, Allah zai karɓi tubansa. Rawahu Muslim. Wannan hadisi yana kunshe da karamci wanda Allah ya yi wa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma yana kunshe da labarin wani abu da zai faru daga daka'iku na ilimin shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Bisa al'ada mun saba ganin rana tana bullowa daga gabashi, wato mashriq, daga gabashin inda muke. To ma'aiki a wannan hadisi yana nuna cewa akwai lokaci da zai zo wanda kafin a tashi alkiyama rana za ta ɓullo daga inda take faɗuwa, ta inda take faɗuwa ɗin nan yammacin duniya, to za a ga rana ta ɓullo ta wannan guri. To abin da zai faru a daidai wannan lokaci shine duk wanda ya tuba ya bar abin da yake, ya tuba daga laifukan da yake, ya koma ga Allah, ya nemi yafiyar Allah, to Allah zai karɓi tubansa matuƙar wannan rana bata ɓullo daga inda take faɗuwa ba. Ma'ana yau da gobe da jibi da gata, wato kada wanda ya fidda rai cewa Allah zai yafe masa. Ko me ka aikata, ka tuba, ka tuba, ka kuɓuta daga wannan abu da ka aikata, ka nemi yafiyar Allah. Allah mai yafewa ne. Allah ya mana afwa saboda kadarin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara mana san annabi.
Masoyin Annabi, muna godiya. Alhamdulillah, duka duka nan muka zo ƙarshen shirin na wannan mako. A madadin dukkan 'yan uwa abokan aiki baki ɗaya, Nazifi Nasiri Dan Batta shine shirya kuma ya tsara shirin kamar yadda kuka ji shi. Ni kuma Abubakar na ɗa Hakabo da na gabatar nake cewa ma'assalam, Allah ya bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'atu